To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, wato Hezbollah, sun sake yin wata bulala da wani duka ma ƙasar Yahudu da kuma ƙasar Amerika. Jama'a, sun ƙara fitowa da wasu ramin ƙasa wanda ba a taɓa ganin irinsu ba. Wannan shi ramin ƙasan ba wai irin wancan ramin ƙasan ba ne, ramin ƙasa ne wanda zaka iya cewa wani birni ne aka yi a ƙarƙashin ƙasa. Bayan fito da mugayen makamai, missile missile, da kuma kowane jikin makami guda ɗaya kai zaka ce nukiliya ne, kuma wallahi ba nukiliya ba ne. Kuma kowane jikin makami guda ɗaya zaka ga dakarun sojoji sama da guda 500 ko kuma guda 100 a jikin wannan makaman sun yi fare, kuma haka suka dinga bi lungu-lungu yanda ka san ba a wannan duniyar ba. Jama'a, wannan fa Hezbollah kenan, ba fa jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ba. Hezbollah kenan wanda suka fito da wannan makaman kuma suka ƙara tsoratarwa duniya. Har yanzu ba su ce ƙala ba, amma abin da shugabansu ya fito ya sanar, Na'im Qasim, ya ce fa suna yin wannan yaƙin ne ba wai dan kansu ba, suna yi ne domin Palestine. Kuma ya ce sun canja shiri kuma za su fito da makaman. Ya ce wallahi makaman da suka yi faɗa da su a baya suka ya ce ba wai da su, ba wai wannan karan ba wai da su za su fito ba. Ya ce idan ƙasar Yahudu ta sake ta mai da martaninta, ya ce to ƙasar Isra'ila ta ba ta kwana 2. Wannan fa dakarunmu na Hezbollah kenan fa, banda dakarunmu uwa uba, mutanen Allah kenan, wato na bakin ruwa, wato na bakin ruwa, yan baiwa, wato ƙasar Yemen, su ma zan fito muku da bidiyon su, wanda su ma suna nan sun gama shirin su tsaf, su ma za su kai hare-hare. Amma dai a yanzu ga na Hezbollah, akwai bidiyoyin, akwai hotuna wanda suka fito da wani ramin ƙasa, ba fa irin ramin ƙasa na cikin na Hamas ba, ba fa irin ramin ƙasan su wanda muka nuno muku su a baya fa. Wannan ramin ƙasan ni kaina ban taɓa ganin irinsa ba. Wallahi kai zaka ce wata duniya ce, wasu garuruwa ne wanda akwai kasuwoyi, akwai komai, motoci suna tafiya da gidaje da filaye. Shine fa kuma gabaki ɗaya a cikin Labanan. A ina wannan ramin yake? A ina sulhun da aka ce an yi da dakarunmu na Labanan, wanda gwamnatin Labanan ta fito duka ba an yi shi ne domin a gano inda suke ajiye makamansu da kuma inda ramin ƙasansu yake, amma ba su gane ba. Wallahi Allah ya ɓoye shi. To a yau sun ƙara fitowa, sun fito da wa'annan makaman da kuma asalin ramin ƙasansu, wanda kuma suna nan suna shirye-shiryen kayan faɗansu na tinkara ƙasar Yahudu idan ranar Asabar suka jarraba kai hari, ko kuma ƙasar American ta jarraba shiga Palestine, ko kuma ƙasar Yahudu ta jarraba kai hari ta sama da ta ƙasa cikin Gaza. Kifi na ganin ka mai jar homa, kifi na ganin ka mai jar homa. Ubangiji Allah kai mu Asabar ɗin nan. To dai dakarunmu, dakarun musulunci, wato Hezbollah, sun fito da wani sabon ramin ƙasa da kuma wasu sabbin makamai, wanda manya-manyan motoci ne suke ɗaukan su. Missile guda ɗaya za ka samu manya doguwar tanka ita ɗaya, ga kuma bala'in dakaru sama da 100,000, kai sun mafi ƙarfin 200,000 na kowane ɓangare. Kowa yana harkokinsu kuma kowa yana shirinsu, kowa yana shirinsa, kuma a rede suke, a shirye suke. Za su mai da murtali ne ta ƙasa da ta sama. Su ba jirgin sama za su tura ba, a'a, ba F-35 za su tura ba, ba F-13 za su tura ba, ba Bemba za su tura ba, a'a, su kawai missile zai za su aika shi ɗan kundin bala. Idan ka je kar ka dawo, in kuma ka je ka sauka ka yi bombing, ba wai ka je ka harba ka dawo gida lafiya ba ne, a'a, idan ka je mun yafe ka, da shi za su yi amfani da kuma kayan faɗansu wanda suka saba da shi. Kuma sun ce wai wa'ancan ɗin sun canja, wannan wasu sabi ne wanda Iron Dome ba zai gansu ba, iya kariya ba zai gansu ba, wanda kuma duk inda suka dosa sai ya je. Hezbollah kenan fa jama'a, Hezbollah kenan fa jama'a. Banda dakarun musulunci na Iraki fa, banda uwa uba wanda duniya take tsoranta, wanda suka gagaru duniya, wanda suka zama annoba, suka zama fitina ma duniya, ma ƙasar America, ba fa ƙasar Yahudu ba, ƙasar American din suka gagari munafukan musulman, kuma suka gagari arnawan na duniya gabaki ɗaya, su ne na bakin ruwa. Za mu kawo muku bidiyon su an jima, su ma suna nan sun gama shirin su, suna nan sun gama shirin su. Ma san cikakken bidiyoyin nan idan muka sa a cikin channel ɗina za su iya rufe shi. Su gare ya YouTube ɗina mai suna Gaskiyar Lamari TV, za mu ajiye muku wannan bidiyoyin wanda dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon suka fito da shi, wanda suka fito da shi kuma suka yi gwadi, suke jiran ranar Asabar. To Ubangiji Allah ya nuna mana Asabar ɗin lafiya. Wallahi la'azin nasara ce, idan mun rayu nasara, in kuma mun mutu shahada. In mutu kuma shahada. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Kowa dai zai tsaya a matsayinsa. Kowa wannan karon, ko kai waye, wallahi a matsayinka zaka tsaya. Babu wani maganar munafurci. Idan kai munafiki ne, a matsayinka na munafiki zaka fito. In kai musulmin gaskiya ne, zamu ganka a matsayinka na musulminka na gaskiya.
To Ubangiji Allah ka bar mu a cikin musulman gaskiya, ko za mu rasa rayuwarmu, mun yadda mu bada rayuwarmu mu mutu akan musulunci na gaskiya, ba wai munafurcin musulunci ba. Allah ka ɗaukaka musulunci.
Wato jama'a, zan ɗan yi bayani ne akan ziyarar da naga shugaban ƙasar Jordan ya kai American lokacin da suke tattaunawa. Ta inda Trump ya ce ƙasar Gaza, ko kuma ce Gaza, Palestine kenan, za ta zama mallakar shi ne, kuma zai kwashe mutane ko da Jordan ta yadda ko da bata yadda ba. A lokacin da za ku ji shugaban ƙasar Jordan yana ta faɗan wasu maganganu haka. Abin da yasa nake so ku gane wannan abun fa duk game ne. Sai riga sun shirya abin su, za su yi shi ne duk game. Magana cewa a kashe Falastina ko kar akwai, sun san cewa abin da ba zai yiwu bane, kuma ga baki ɗaya suna yi ne domin su ga abin da jamhuriyar musulunci za ta yi, ko kuma domin su ga irin matakin da za ta ɗauka. Ita kuma ta ja baki ta yi shiru, saboda ita ba ta faɗa a baki, sai dai ta yi shi a aikace. Babban takaicinsu, babban tashin hankalinsu, ita ƙasar Iran ba ta yin abu da baki kamar irinsu, a'a, ita a aikace take yi. To duka suna yi ne domin su ji me za ta ce ko kuma wani shiri take yi, amma ta ja baki ta shiru. Kuma ina so jama'a ku gane cewa ƙasar Jordan da ƙasar Masar fa ga baki ɗaya wani reshe ne na ƙasar Yahudu, wasu kariya ne na ƙasar Yahudu. Babu wata buƙata da ƙasar America ko ƙasar Isra'ila za ta zo da ƙasar Masar, Masar ba ta yarda da shi ba. Babu wata buƙata a duniyar nan wanda ƙasar Isra'ila za ta zo da ƙasar Masar ko ƙasar Jordan ba su yarda da shi ba, saboda iyayen gidansu ne, shugabannin nasu ne, ƙasashen nasu ne, sai dai kawai jama'ar cikin ne ba nasu ba, kamar yadda muke a Najeriya kenan. Amma babu wata buƙata da wa'annan ƙasashen na ƙasar Yahudu ko ƙasar jama'a, idan ba ku sani ba, tallafin da ake ba ƙasar Jordan da tallafin da ake ba ƙasar Masar sama da shekara 70 da suka wuce, na rantse da girman Allah, wa'annan ƙasashen, ƙasar America ɗin da take bata, tana bata ne ba don komai ba, domin ta kare musu ƙasar Yahudu. Amma magana cewa za a kwashe Falastinawa, za a yi wa me yasa a baya din da ƙasar Masar da ƙasar Jordan ɗin da suka rufe bodar su, kun san su waye suka sa su? Ƙasar American ɗin da ƙasar Isra'ilan su suka sa suka rufe musu bodan su lokacin da ake ta kashe su, kuma sun rufe ne domin a kashe su ga baki ɗaya. Allah ya zo tsiritar da su. Ganin ba su mutum ba ga baki ɗaya, ba su Allah bai ɗauki ransu ga baki ɗaya bai kunyatar da su, shine yanzu ake so to tunda wancan karan mun ɗauko wancan setup ɗin ya gagara, to yanzu ku buɗe bodar ku, mu kori mutanen daman, saboda shine jama'a duniya ta yi ca, ake ta zagin mu, ake ta tsine mana. To mutanen gabaki ɗaya su fita, mu rufe, a bar mu daga mu 'yan Hamas ɗin, mu za mu je mu kwakulo inda suke, kuma za mu yaƙe su, kuma sai mun karɓi Gaza. Shi yasa fa yanzu ake cewa za a buɗe. Wancan karan da aka rufe muke ta kuka, Masar ta rufe, ya Jordan ta rufe, sun hana su abinci, Isra'ila sai ta ce sai an nemi su buɗe musu, buɗe musu. Me ya amfanin musuluncin? Me ya amfanin waye? Wallahi azun su da kafirai wa'annan Yahudawan ba su da bambanci. Saboda haka duk wani abin da za ku ji Masar ko Jordan ta faɗa, duka shiri ne, duka shiri ne. Sun san wannan abin ba zai yiwu ba, saboda yanzu ba su da tashin hankali in ba ƙasar Yahudu ba, jamhuriyar musulunci ba, ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Iran tana nan tana kallon su ta ga me za su yi, amma maganar su kwashe ba zai yi ba. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa fa duk wannan fisge-fisgen da za ku ga Donald Trump yana yi, na rantsi da girman Allah, a yau idan yaƙin nan ya barke, wallahi azin ƙasar Yahudu sai dai juya mata baya. Wallahi ba zai shiga wannan yaƙin gadan-gadan ba, sai dai yi ƙoƙari ya kare ƙasarsa. Ita ƙasar Yahudu da za ta gane ma, wallahi Trump so yake sa ta cikin masifa, sai yake ya sa ta cikin masifa. Daman neman ta kai ta kai yake da su, babu yanda zai yi ya ƙwace kansa ne, ya ƙwace rayuwarsa ne ba tare da ya sa su masifan nan ba. Idan ya fito ce zai ƙwace kansa, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda su suke leading ɗinsa. Shine yanzu shi yanzu idan ka tsaya ka dubi yaƙin ta wani ɓangare, shi Trump ne ma yake shi a tada faɗan ma. Idan aka tada faɗan, ita ƙasar Yahudu tana ganin kaman zai kare ta ne, shi kuma zai ƙoƙarin kare kansa ne. A lokacin da aka yi tar akanta, wallahi sai dai ya kare ita. Kuma ƙasar Yahudu babu inda za ta je idan babu ƙasar Amerika da sauran kuma wa'annan ƙasashen Larabawa. Kuma za su yi wannan faɗan ne fa bil haƙƙi, da gaskiya, saboda ga baki ɗayansu kowa zai yi wannan faɗan ne saboda ya kare kujerarsa. Saboda yau idan aka ce babu ƙasar Yahudu, wallahi babu wa'annan sarakunan, duk munafukan sarakunan nan babu su, na ko ta ina babu su, babu su, sai an neme su a rasa. Daman su suka ɗaura su, su suka sa su, su suka raba su da addinin musulunci, suka raba su da yan uwansu, suka sa musu tsarin Turawa. Ba su da wani aiki in ba na tsarin Turai din ba, ba su da shi, saboda su ne iyayen gidansu. Yau aka ce babu ƙasar Yahudu, to babu wa'annan mutanen. Shi yasa duk wani abin da za ku ga sun zo sun faɗa a baki a yanzu, to gaba za su yadda. Idan kuma suka yadda faɗan ya ɓarke, wallahi ƙasar American zamewa za ta yi. Idan ƙasar American kuma ta zame, wallahi ƙasar Yahudu sai ta tashi a wannan yankin. Idan ƙasar Yahudu kuma ta tashi a wannan yanki, duk wasu munafukan ƙasashen Laraba, ba zan faɗi sunaye ba, amma wallahi duk sai an yaƙe su, an ƙwace musu mulkin su. Wallahi duk sai an ƙwace su, duk sai an ƙwace mulkin nan.
Kuma gabaki ɗaya yanzu tashin hankalinsu ba wai akan fitar Falasɗinawa bane, ba wai akan su bane, ba kuma wai akan a kwashe mutane a maida su wani guri bane. A'a, za su yi hakan da a ce irin da ne, da tuni za su yi hakan. To yanzu babban takaicinsu akwai giwa, akwai giwa tana nan, kuma ba su san shirin da wannan giwar take yi ba. Suna so su motso ta ne. Idan suka motso ta, suka gano irin za mu iya ko ba za mu iya ɗin nan ba. Idan muka ga za mu iya, to sai mu taro yaƙin gabaki ɗaya. In kuma muka ga ba za mu iya ba, sai mu ce to a raba ƙasar. Idan aka raba ƙasar, Palestine ta tsaya a nata, ƙasar Yahudu ta tsaya a nata. Shikenan, magana ta yi duniya, an yi eh, an ce za a kwashe, za a kwashe, duniya ta yi ca, sai a ce to a raba ƙasar. A lokacin da aka raba ƙasar, shikenan, yaƙi ya ƙare. Kuma wallahi ajin sauran muƙawaman mu na ko ta ina, ba wai ƙasar Palestine ce za ta tashi ba. Su har gobe har jibi, a tunaninsu har gobe har jibi ba su yadda da cewa ƙasar Isra'ila ta zauna a wannan yankin ba, dole sai an mutu.
Saboda haka jama'a, mu ci gaba da addu'a. Wallahi tona asiri ne yazo da kuma nuna musulmi na gaskiya da kuma nuna munafiki na gaskiya a cikin musulmai. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya baki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai a bata kansu. Masu son cikakken wannan shirin da kuma wannan abubuwan da yake faruwa na yanda ake ta ƙoƙarin yin wannan abubuwan, ku je channel ɗina mai suna Gaskiyar Lamari TV, za ku ziyarci wannan abubuwan da yawa. Ku yi min subscribing, kuma ku yi sharing, ku yi following. Mu haɗa can. Ubangiji Allah sa mu. To alhamdulillah jama'a. Jama'a, wato har yanzu dai muna West Bank. Wato West Bank wani yanki ne daga ƙasar Palestine, kaman ka ce kaman mu ne na Najeriya ka ce da kudanci da arewaci. To abin da ya sa muka ce muku za mu kawo muku labarin West Bank, jama'a, tunda aka yi sulhu, aka ɗauko yarjejeniya ta maganar sulhu da Gaza, da yankin Palestine kenan, ya yankin Gaza kenan, har yanzu fa West Bank suna fuskantar kashe-kashe. Ƙasar Yahudu fa tana nan in ban da mamaya da rushe-rushe da ɓata musu tituna da kuma kashe mutane ba abin da take yi. To abin da ya sa mu cika kawo muku wannan magana ba, duk da dai musulmai ne ƴan uwanmu, to amma gaskiya musulmai ne wanda suka ɗauki wata aƙida, wato suka ɗauki wata manufa guda ki ɗaya, wanda suka ɗauki Yahudawa iyayen gidansu, kamar yadda wasu daga cikin mutanenmu daga Najeriya suka ɗauki Yahudawa kamar allolinsu, kuma suke ganin kamar za su kare su, suke ganin cewa kamar ai wata gaskiya ce da wata amana suka ba su. Shi yasa ba ma cika kawo maganganun su ba. To a yanzu dai ɓangaren West Bank, wallahi ƴan uwanmu ne musulmai, idan ina gani wani lokaci har kuka nake. To bana so dai in faɗa ko kuma in fito in yi bayani akai, ba kamar na Gaza ba, saboda su na Gaza musulmai ne na gaskiya, sai riƙe Allah, sai riƙe Annabi, babu wani wanda suka riƙa a duniya nan in ba Allah ba. Su kuma ƴan West Bank na farko an ruɗe su da duniyanci, an nuna musu cewa ƙasar America ta a ƙasar Yahudu ta su ce, kai wani yanki ne ma daga ƙasar Yahudu, saboda rayuwarsu da mulkinsu da gine-ginensu ga baki ɗaya irin na Yahudawa ne. Kuma sannan aka zo aka sa munafukai, kamar yadda muke da munafukai, sai an zo an shirya magana tun fa ba wannan shekarun fa. Da a ce an samu haɗin kai ƙasar Palestine ga baki ɗaya, wallahi al'azim da tuni ƙasar Palestine ta samu yancinta, ba wai yanzu ba. To ba wai yanzu ba, amma wa'annan mutane sai ta kai ta kawo, idan aka yi meeting, wallahi su zame su ga Yahuda, Yahuda zo su kashe mutanenmu, su kashe malamanmu, su kashe makawamanmu tun ba yau ba. Har wa'annan 'yan Falastin ɗin suka gane, suka maida su gefe, kai har ma suka zama ƙasa ɗaya ce ta zama ma akwai boda tsakaninsu, akwai boda, sai kana da an baka izini sannan zaka shiga wannan yankin. Suka zama cewa ƙasar Yahudu kawai ita ce rayuwarsu, ba su da kai kuɗin su ma kuɗin ƙasar Yahudu ake kashewa, abincin su ma abincin Yahudu ake kashewa, saboda zunzurutun yadda. Yau mi gari ya waya, bayan Falasɗinawa sun gama wahala, an gama kisan, sun gama iya ƙoƙarin su, su yau sauƙi ya zo musu, su kuma masifa ta zo musu. Duk da irin yadda da suka yi ƙasar Yahudu, yau gashi ƙasar Yahudu koran su take a cikin gidajensu, rushe musu gidaje take yi, a jirage take harbawa tana sauke benaye, amma har yanzu duniya ta ja baki ta yi shiru. To me ya jawo musu? Halin su ne. Da sun tsaya da Allah da Annabi, su riƙe Allah da Annabi, da yanda aka dinga fitowa duniya ana addu'a, yanda jama'a suka dinga fitowa, ba ma musulmai ba, har kiristoci, kai har arna ba wanda ba addini ba, suka dinga zanga-zanga, da yanzu su za a dinga yi musu. Jama'a, irin fa abin da yake faruwa a Gaza fa shi yake faruwa a West Bank fa a yanzu. A yanzu fa suna nan dakarun Yahudawa kashe Falastina, a kashe 'yan West Bank suke yi, kashe suke yi, kama sojojin suke yi. Kuma wa'annan sojojin da suke kamawa fa na shugaban ƙasar nan na Fatah ɗin nan fa, kama su da suke yi fa, da fa su ne suke su ne kai kafin ma a yi wannan yarjejeniyar fa, su aka ba bindiga akan cewa su je su nemo inda Hamas suke, aka ba su makamai, har ma suke fito na fito da dakarunmu na Hamas cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce 'yan kaɗan ɗin nan. To yanzu gashi na sojojin suke bi suke kamawa suke kashewa.
Suke wargazar musu da wani abu da ba da ɗinsu da makamansu, kuma sannan suke bi cikin 'yan garin suke kashe mutane, suke kai musu bamamai. Yau yau ɗin na hango wani gari, na manta sunan garin, babban gari ne, akwai kimanin mutane 7,000 a cikin wannan garin. To ƙasar Yahudu fa shiga masallatan garin ta yi, ta dinga sanarwa cewa mun ba ku nan da kwana ɗaya ku fice ku bar garin. Idan ba ku fice ku bar garin nan gabaki ɗaya ba, duk abin da ya faru da ku ya sa sai duk abin da ya faru da ku kuka sani. Kuma ba wai gari ɗaya ba ne, garuruwa sama da biyar, banda ainihin babban birnin da suke ruwan bamamai a yanzu maganar da muke yi. Ƴan uwanmu ne, ba za mu ƙi su ba, musulmai. To hakan da aka yi musu zai sa su gane, hakan da aka musu, mu mun tabbatar da cewa hakan ne zai sa su gane cewa abin da suka yi kuskure ne, kuma su nemi tuba, kuma Allah shiga lamarinsu. Su nemi tuba, Allah shiga lamarinsu. A yau yau ɗin nan ƙasar Yahudu ta shiga wasu garuruwa, manya-manyan garuruwa, har garuruwa sama da guda biyar zuwa guda shida, manyan garuruwa wanda ba za a rasa mutum 20,000, 30,000, 7,000 ba a cikin wannan garuruwan. Ta ba da sanarwar cewa kowa ya fice, in kuma ba haka ba to za su fuskanci abin da suke fuskanta a wasu bank. Ba fa sulhun aka yi ba fa, wasu fa Palestine ce fa, amma duniya ta manta an zo ɓangaren Gaza, inda aka rugurguza ɗin, inda suke tunanin cewa za su mamaye, saboda nan ne masifarsu, nan ne matsalarsu. Idan akwai wannan gun ba za su taɓa zama lafiya ba. Amma wasu ban daman sun santa ciki da bai, ciki da bai, ba inda ba su sani ba, kaman wani yanki ne daga cikin Tel Aviv. To dai mu ba za mu ki su ba, amma dai muna buƙatar jama'a ku sa su a cikin addu'a, ku sa su a cikin addu'a, Allah sa su gane, kuma Allah sa su dawo hanya, kuma Allah ya kawo musu ɗauki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Idan masu shirwa ne, Allah shiryar da su, in ko ba masu shirwa ba ne, abu ta kan nasu. Masu son cikakken bidiyon yanda Yahudawa suke kashe mutane ko kuma suke wulakantar da mata da maza a cikin wasu ban, su ziyarci shafi na mai suna Gaskiyar Lamari TV, su yi subscribing ɗinsa, kuma su yi following ɗinsa, kuma su yi sharing ɗinsa. Daidai ne jama'a.
To alhamdulillah jama'a. Jama'a, wallahi wani abin da yake ban mamaki. Har yanzu dai shugaban ƙasar America, wato Trump, ya ƙara cewa fa in har zuwa nan da ran Asabar mai zuwa, kai jama'a, Allah dai nuna mana Asabar ɗin nan mu ga wa'annan kafiran me za su yi. Gabaki ɗayansu suna nan sai rikice, kowa zai ce Asabar, daga nan zuwa Asabar idan ba a yi kaza ba zai shiga, daga nan zuwa Asabar zai yi lugudan wuta, daga nan zuwa Asabar. Suna nan ba su da aiki sai Asabar, Asabar. To Ubangiji Allah kai mu Asabar din. Wai abin da jiya bata yi ba, bata yi magani ba, mi iya kuma mi za ta yi, ta bakin magana Hausa kenan. Yau dai Trump ya ƙara fitowa ya ƙara jaddadarwa dakarunmu, dakarun musulunci, wato dakarun Hamas, muƙawamin kenan. Eh, muƙawamin kenan, wanda ya fito ya ja musu hankali yake cewa idan har ba su saki fursunonin nan ba, ba su yarda da wannan yarjejeniyar ba, suka ja baki suka yanke wannan alakar, to fa shi ma akwai yiwuwar ya shigo da ƙarfinsa, ya shigo da sojojinsa na NATO, ya shigo ya mamaye ƙasar American kuwa, kuma sai ya shigo ya mamaye Palestine baki ɗaya, kuma sai ya kama su kuma ya musu hukunci daidai da abin da suka ce. Har ma ya ƙara musu wani kurari cewa yana lallaɓa su ne fa ba wai dan sun fi ƙarfin su ba, a'a, yana lallaɓa su ne domin su tsiratar da ƙasar su, kuma saboda yana son su, saboda yana son su. Idan ya riga ya janye, suka riga suka janye wannan yarjejeniyan fa, to za su sa kansu cikin masifa ne, cikin bala'i ne. Nan take muka hango shugaban dakarunmu, wato Abu Ubaida, ya fito ya maida masa martani, ya ce ai magana yarjejeniya tuni mun riga mun yanke ta, ya ce babu ita. Ya ce kuma duk wani shirin da za ku yi, mun tabbatar da cewa duk shirin da za ku yi ba za ku taɓa yin shirin da kuka yi shi a baya ba, ba ku samu nasara ba. Saboda haka kaifin bakinku, haushinku ba zai tsoratar da mu ba, kuma mun yanke yarjejeniya. Idan kuna tunanin cewa za ku shigo da ƙarfinku ne, ya ce yanda kuke tunanin kun ƙara ƙarfi, haka muke tunanin mun ƙara ƙarfi. Yanda kuke tunanin kuna da yawa, haka muke da yawa. Yanda kuke tunanin kuna da makamai, haka muke da makamai. Ya ce ai Gaza ce, ya ce kuma kun santa, mu ma kun san mu. Ya ce ku shigo, ku shigo. Ya ce ku bar gani kun zo kun yaudare mu da maganar sulhu, kun zo kun ɗauki sirrukan mu, kun ga yawan mu, kun ga dakarun mu. Ya ce daga ganin idon dakarun mu da kuka gani, kun tabbatar da cewa ba wai a cikin wahala suke ba, kuma suna nan bila adadin. Waɗanda muka fito muku da su, muna da dubunnansu a ƙarƙashin ƙasa. Kuma ramin ƙasan da kuke tunanin kun shiga kun gani, ya ce wallahi rabin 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 sa ba ku gani ba. Ya ce ba wai tunanin ka kun je kun yi amfani da zamba cikin aminci, kun yi sulhu, kun mana leƙen asiri, kuna tunanin cewa kun gano ramukan ƙasan mu ba, shine yanzu kuke da damar cewa za ku karya alƙawari ku ƙara shigowa irin na da. Ya ce to ga fili ga mai doki, ku shigo. Abinda shugaban dakarunmu kenan ya fito ya gaya musu, kuma ya ce yana nan akan bakarsa. Ya ce kuma Falastinawa sun yadda a turo musu ruwa ya tarwatsa jikinsu, hannunsu ya fita daban, kansu ya fita daban, hanjinsu ya fita daban, cikinsu ya fita daban.
Akan su tsallaka su bar cikin Falastin. Yace ƙasar su jinin su Falastin ne, rayuwar su Falastin ne. Yace ƙasar su jinin su ce, ƙasar su rayuwar su ce. Sun yadda a tashi duniya yau su tashi a cikin Falastin, ba wai su tashi a Jordan ko kuma a Masar ko kuma a wasu ƙasan ba. Yace su shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ci gaba da addu'a, abin ya riga ya ɓaci. Yanda suke tunanin sun shirya, to su ma haka suke tunanin sun shirya. A lokacin da kuma ga baki ɗaya dakarunmu na ko ta ina, ta ko ta ina, da wanda muka san su, da wanda muka san su, da wanda suke Syria, astaghfirullah, da wanda suke Iraki, da wanda suke Lebanon, da wanda suke uwa uba Jamhuriyar Musulunci ta biyu, ita ce ƙasar Yemen, suna nan suna ta bala'in shirin su. Sun ce za su mai da ƙasar Palestine, kai ba ma za su mai da ƙasar Isra'il, kai har ma ƙasar American, za su mai da wa'annan ƙasashen wajen gwadin sabon makaman da suka ƙirƙira a cikin wannan sabuwar shekara, makaman da duk duniya babu wanda ya san su sai su. Suka ce dan Allah su shigo bayan ran Asabar ɗin, su shigo ran Asabar ɗin, kuma wallahi ba za su shigo ba. Ni na san ba su shigo ba. In kuma suka shigo, sai dai kawai a zo a ce to an dakata, a raba ƙasar. Idan aka raba ƙasar, duka wannan ihun jama'a suna yi ne fa domin ƙasar Isra'ila ta tsira da ƙasar Yahudu ta tsira fa. Duk wannan ihun za a kwashe, za a kwashe, duka ana yi ne idan aka yi sama, aka yi ƙasa, aka dawo, sai a zo a raba ƙasar. Idan aka raba ƙasar, sai kowa ya riƙe nashi, shikenan ƙasar Yahudu tana nan. Kuma wallahi muƙawaman mu da uwa uba Jamhuriyar Musulunci mai tsayawa addinin Musulunci, wanda duk duniya babu wata ƙasa da tsayawa addinin Musulunci, ta tsayawa musulmai, ko kana so ko baka so ko baka yi wa Allah, kamar ƙasar Iran, tana nan tana kallon su kuma tana shirin su. Kuma ƙasar Iran ikon Allah ce, babu wanda ya san sirrinta, babu wanda ya san abin da ta mallaka. To yanzu ga baki ɗaya suna nan a shirye, suna nan. Abu Ubaida ya ƙara fitowa da ƙarfinsa, kuma ya ce ya ƙara shiri, kuma ya dakatar, ya ƙara shiri, kuma yana jiran shigowarsu. To Ubangiji Allah kai mu Asabar ɗin nan. Duk da dai mun riga mun san da cewa daman ihu ne kawai, ba shigowa za su yi ba. In kuma suka shigo, to fa jama'a ta ɓaci. Na rantse da girman Allah ta ɓaci. Za a yi musu cin mutuncin da a taɓa yi musu ba. Kuma duk masu tunanin cewa idan suka shigo za su yi nasara kamar na da, wallahi nasara irin na da ya ƙare. Wallahi nasara irin na da ya ƙare. Wallahi ƙasar Yahudu, wallahi sai an yi bandejin ta a cikin 'yan satinnai. Kai, ba ƙasar Yahudu ba, har ƙasar America sai an kai mata hari. Dakarunmu, dakarun Musulunci na ƙasar Yemen, suna nan da sabbin makamansu, da jirage marasa matukansu, da missile ɗinsu, da hypersonic ɗinsu, daga na ɗaya har na 10. Na rantse da jiragen yaƙin su, wallahi sai sun yi diran mikiya, sun yi kace-kace da ƙasar Yahudu. Kuma mun tabbatar da ba za su yi haka ba. Za a bi kan wa'annan munafukan ne, sai a ce to a zo a zauna a raba ƙasar, shikenan, dan ƙasar Yahudu ta zauna lafiya. Mu kuma duk duniya, duk duniya, in kun ga duniyar Musulunci ta zauna lafiya, to a ce babu ƙasar Yahudu, babu ƙasar Amerika. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ma san cikakken bidiyoyin mu wanda ba za mu iya sa su a TikTok ba, za su iya rufe mana, ku ziyarci channel ɗina mai suna Gaskiyar Lamari TV. Gaskiyar Lamari TV, za ku tsinci duk wani abin da kuke tunanin za ku samu. Ku yi followers, ku yi sharing ɗinsa, kuma ku tura shi ga masoya su gani. Ubangiji Allah haɗa mu a ladan gabaki ɗaya. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu, har namu na cikin gida na Najeriya.